So, amanar so.
Da ni da ke fa duka ɗaya ne. Kuma hasali ma ke ce kika bani ƙarfin gwiwar zama a wajen nan. Ban san kowa ba kuma bani da kowa.
Haba ranki ya daɗe, ke ce kwa kike da kowa da komai. Kina da mai ɗungurungun? Ba ta yadda za a yi matsayinmu ya zama ɗaya. A matsayina na 'yar aiki, a matsayinki na masoyiyarsa.
Harshe ke fitar zance.
Da alama sabon saurayi kika kuma daga dukkan alamu kina son.
Kai babba ne fa, daga dukkan alamu ma yana da aure kuma da 'ya'ya. Kawai ne burge ni yayi, ga shi ɗan birni, mai kuɗi, ga mutunci, ga tausayi, sannan yana da kyau.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane. Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Na yi kewarka sosai.
Abin da nake so na sani abubuwa ne kawai guda biyu zuwa uku. Na farko, menene dalilin zamana a nan wajen har yanzu? Kuma me yasa har yanzu ban fara aikin da na zo domin shi ba? Duk da yake har yanzu ma ban san wani irin aiki ma zan yi maka ba.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta rayuwa.
Oh Laure, duk kin bi kin canza kaman ba a garin nan aka haife ki ba. Kin yi jiki kin zama wata irin.
Ke baki ga yadda kika koma ba, kin yi wani kyau, kin yi fari har da ƙunshi a hannunki. Ko dan da kina zumuɗin auren ne?
Ai na gani ba kaɗai nake zumuɗin ba, ai ke ma har da
Tab, wai aure. Ni fa yanzu abin da zai sa a fasa aure na da Ilu wallahi shi nake nema.
Laure, ki rufa wa kanki asiri. Idan baki auri Ilu ba to wa zaki aura?
Alhaji Yaya. Wai ni sau nawa zan faɗa miki ni Alhaji Yaya nake so, ga uban gidana na birni. Me zan yi da wani Ilu?
Ke dai Laure kin cika ɗibi.
Ba wani ƙidimi.
Yanzu fa saboda ke fa za a iya ɗaga bikinmu. Sabida ke muke jira.
A'a. Me ya shafe ki ke da za a fasa bikinki? Ke kan ki auren ki. Amma ni Alhaji Yaya zan aura.
Halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da
Ke Suwai ba?
ko ba za ta ba, so ba a ɓoye shi
Me yake yi a nan gurin?
Ina kwana?
a yi furci a ƙinoni ba.
Lafiya lau.
Alhajin Allah nake jira.
Alhaji ba zai zo ba yau.
Amma kuma ai yanayinsa ba zai nuna zai yi ƙarya ba, ya ce yau zai zo.
Ok, to ni makarici ne kenan.
A'a.
Ni makarici ne kenan ce maki.
A'a.
Ɗauki kayan ki maza ki bar gurin nan. Ki ɗauke kayan ki maza ki bar gurin nan na gaya maki. Ga yarinya kawai daga zuwan abin nan, daga zuwan mutum kawai tana neman ta manne mashi. Lalle wannan yarinya sai na ɗauki mummunan mataki a kanta. Ba zan yarda da wannan abin ba, sai na ɗauki mummunan mataki a kanta. Amma
Jaru, amarya ba kya laifi, ko kin kashe ɗan masu gida. Jaru, jarutawa.
Ai kai ban ga kayi shigan angwayen ba.
Wa, shiga angwaye? Ai shiga angwaye ta musamman ce, in yi miki shiga angwaye yanzu wasu duk su je su kalli kwalliyar tawa.
Ni yanzu ba ma wannan ba. Laure fa tana neman ta ba mu matsala.
Kamar ya?
Ita fa wannan alhajin da ta je gidan shi a birnin nan, ita fa take so ya aure ta.
To, amma ita ya ma ake take wannan tunanin? Wannan ai ba zai yiwu ba. Ba ta tunanin shi yanda yake a birni yana da kuɗi haka, kuma shi ba shi da 'yan mata sai ta ce sai shi za ta aura? To gaskiya duk yanda za ki yi, gaskiya ki yi a kan Laure, ki jawo hankalinta domin kin san garin nan fa ba a yin aure ƙasa da mutum 20, kuma yanzu mutum 17 ne. To in ta ce ba ta zo ta rusa wannan al'amari, kin ga ya rage, an ƙara rage mutum ɗaya, ya zama saura mutum huɗu kenan ake jira.
Ai ko dai ya kamata ka je wajen Ilu ka shawo hankalinsa, ya yi duk yanda zai yi a zo fa a yi auren nan. Don gaskiya ni baran iya jiran sai baɗi ba.
Ƙwarai kuwa. Don haka zan yi ƙoƙari zan same shi Ilo. Zan gaya masa duk yanda zai yi ya yi a kanta, don in ba ta yi haka ba mu za ta bari a ciki. Wallahi kin san in ba a yi haka ba auren mu sai ya kai baɗi.
Baɗi fa ka ce?
Wallahi sai ya kai baɗi. Yanzu ma muna ƙara ƙara ƙaƙa za a yi a haɗa mutum ukun nan su cike, to ita kuma tana nema ta ba mu matsala. To don haka kuwa zan je in samu Ilo, lallai zan ba shi shawara. Ke ma kuma abin da nake so da ke, ki je ki samu Lauren, ki lallaɓe ta.
Insha Allahu hakan za a yi.
Yawwa,
In dai ba mu yi hakan ba gaskiya mu za a bar mu a ruwa.
Mu za a ƙwara, kuma ni na ƙagara Jaru. Na ƙagara in ga yau an ce gashi an yi auren nan muna ta soyayya. Ni da ke kina so na ina son ki, kin riƙe amanar so ni ma na riƙe amanar so.
Amma kuma a ce har yanzu ba a aure ba, wallahi na ƙagara in ga yau an ce ga ki a ɗaki na an ɗaura mana aure. Ko kuwa?
Gaskiya ne.
Kin ga sai mu ci gaba da waƙa lililo lili lililo da dariya. Mu je.
Gaskiya ni na kasa gane inda wannan abin ya dosa. Ya a ce bikinmu saura kaɗan amma yau kwana da kwanaki a ce ban ganka a idona ba.
To maganar shirye-shirye ni menene na a ciki? Can wayanda suke shirye-shiryen su can da suke yi can su je.
To yanzu menene abin yi tunda dai ka gani har yanzu ban je na gano inda zan zauna ba.
Wannan shine abin da ya kawo ni in ce bari in zo mu tattauna. Ah, ni dai magana ta Allah na yanke shawara. A wannan ƙauyen namu zan zauna. Yauwa a nan na taso na yi wayo na yi komai da komai na makarantata. Don haka a ƙauyenmu a garinmu zan zauna. Ke ma a nan kika taso, a nan kika girma, a nan za ki zauna.
Haba, gaskiya ba zai yiwu ba. Da ya za a ce harkar ci gaba ta zo mana amma ka ce wani za mu koma baya. Gaskiya ni ba zan iya zama a ƙauyen nan ba wallahi.
To ni dai ga abin da nace kenan. Ba ni da wani zaɓi illa mahaifata inda aka haife ni, a inda na taso na yi wayo, kowa ya san ni.
Kai dai na san ba gida gare ka ba. To ko kuma a gidanmu kake so mu zauna a ba mu ɗaki ni da kai. To gaskiya da sake.
A to ai ni da an sauƙaƙa min inda gidan naku ma za a ba mu ɗakin. Saboda dai a cikin ƙauyen namu ne kin ga. Ni da sauƙaƙa min aka yi. Amma dai ni na gaya miki ba gudu ba ja da baya a wannan ƙauyen za mu zauna ni da ke.
To wallahi ni kuma ba zan zauna a ƙauyen nan ba. Can ka je ka canzo abin yi.
Dama haka nake. Na fara kamo bakin zaren. Mu je zuwa.
Rayuwa danginta dariya daban haushi. Amanar so.
A gaskiya ban taɓa jin ko ganin yana aikata wani mummunan abu ba. In na faɗa miki akasin haka, a gaskiya na yi masa sharri. Amma kin san ɗan adam yakan iya canjawa a koda yaushe.
A gaskiya baki kyauta min ba. Kalaman bakin ki su suka tsorata ni. Yasa na tattara kayana nake shirin guduwa ba tare da na yi wa kowa sallama ba.
Don Allah, kar ki sanar da shi cewa mun yi wata magana da ke. Domin yadda na ga yana rawar ƙafa a kanki, sannan kuma kamfanin da ba a buɗe shi ba har ya miki wani gurbi a cikinsa. Kin ga hakan dole zuciyata ta bani cewa akwai soyayya a tsakaninku.
Eh, akwai soyayya tsakaninmu. Amma ta musulunci. Daga jiya zuwa yau, na gane ban taɓa rayuwa da mutum mai nagarta irin shi ba. Idanuwana sun ƙosa su ga dawowarsa domin na durƙusa gwiwowina biyu a gabansa, na nemi afuwarsa kuma na sanar da shi cewa ni yanzu na yarda da shi.
Ba a ɓoye shi a yi
Ya kike nema ki sauke min haddata?
ƙinoni.
Don Allah ki fahimtar da ni ta yadda zan gane. To idan shi yana miki soyayyar musulunci, to ke kuma soyayyar me kike masa? Soyayyar ƴan uwantaka ko kuma soyayyar zamantakewa?
Ba ni da wannan amsar a yanzu. Amma dai na san da a ce na samu kamar Alhaji Ali a matsayin miji tun daga budurci na zuwa aure, da ban zub da hawaye ba.
So halitta ce,
Da yanzu na wuce yadda nake.
tamkar amana ce.
Sai dai amma na san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
A gaskiya ban taɓa ganin mutumin da ya rayu da mai gida ko da da rana ɗaya ne ba tare da ya ji yana ƙaunarsa ba. Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yallaɓai. To, Allah ya ƙara sutura. Yallaɓai ya ce a sanar da ke cewa jirgin su Hajiya ya yi late, ba za ta samu tasowa yanzu ba sai zuwa yamma. Don haka idan har za ki takura sai ki faɗa za a yi miki booking ɗin jirgi sai ki tafi.
A'a, ba zan iya tafiya ba ba tare da na gansa ba. Wallahi idanuwana kawai shi suke son gani.
Kuma duk da haka ma ni ba zan iya tafiya ba sai na ga zuwan Hajiya.
Kamar ya sai Hajiya ta zo. Me yasa kike so ki ga Hajiya?
A'a. Ba mahaifiyarsa ba ce? To mahaifiyarsa ce, ina so in ganta. Gaisawa za mu yi da ita.
Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane.
Eh, ta ce za ta jira. Ok, to Allah ya raba ka da Hajiya lafiya.
Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so.
Ya salam, fushi yake yi da ni. Allah ya huci zuciyarka. Salihi kuma nagartaccen bawa.
Amanar so. Amanar so akan damƙa.
Insha Allahu, ba zan so na samu silar ɓacin ranka ba. Bayan farin ciki da kuma jin daɗi da kake samar mu. Na gode maka.
Amanar so, amanar so, amanar so.
Ta ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba?
Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can.
To ai wannan Hajiya rashin kunya ne.
Anya ba wani laifi maka wa Ubangiji da yake jarraba da wannan ya koma kan wani yarinya.
Ta ya zan yi haka?
Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu.
Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana zaki shanya yadda kike so ko?
Ke fa kanwata ce.
Kanwa kuma. Na ga ɗazun nan kace mun ciwa da aure a tsakaninmu.
Haɗuwar jini.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana.
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.